أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد. Yau muna ranar Talata, 5 ga watan Rabi'u Awwal, shekara ta 1448 hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya bar garin Makka ya koma garin Madina, wanda ya daidai da 18 ga wata na 8 shekara ta 2026 ar miladi. Tafiyar matin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a dukkan sati-sati tsakanin magariba da isha'i a wannan masallaci mai albarka, masallaci marigayin Alhaji Gaje. Muna roƙon Allah madaukakin sarki Allah gafarta musu da mu da su gabaki ɗaya. Muna cikin Suratul Naml. Satin da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 19 inda Allah ya ba mu kadiyar ni'imar da Allah wa Annabi Dawud da Annabi Suleiman, har ta kai sun fito za su yi tafiya, ya ji maganar tururuwa, wanda ya gode wa Allah Maɗaukakin sarki da har ya ba shi jin wannan magana ta halitta daga cikin halittun Allah. Yanzu kuma za mu tashi kan aya ta 20 daidai, inda Allah Maɗaukakin sarki zai ba mu labari yadda Annabi Suleiman, idan Allah ya baka shugabanci an gama ka da aiki, tabarci bata same ka ba, dole sai ka sa ido ka bibiya talakawa, yaya suka kwana, yaya suka tashi, sun kwanta lahiya, sun tashi lafiya. Nan kuma kalkale ki manya da ƙanana, a kowa ne. Dandani da kai mu ɗauki darasi. In ka je gidanka, kai a matsayinka na shugaba, dole sai ka tambayi halin yallanka, wa yake gida, wane ne ya fita, wane ne bai ba izini ya fita. Wannan haƙƙi ne a kanka. Shine za mu ji a wannan kissa mai albarka wadda Allah Maɗaukakin sarki ya kama ta a cikin wannan sura don mu ɗauki darasi. Malam mai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
To kaji, ka buɗe kunne ka ji darasin da ke cikin wannan kissa. Allah ta wata faƙada tsaira. Annabi Suleiman sai yake binciken tsuntsaye, ba mutane ba fa. Ai da ma a can an gaya mana hushir Suleiman mai junudu min al-insi wal jinn wa tayr. Yanzu sai ya shiga inda tsuntsaye suke kwana ya ga wane ne yake nan, wane ne bayyana, kaga wayan da mulki yake. To sai ya shiga gurin tsuntsaye, wata faƙada tsaira, yake bincike. Da ya leƙa ya leƙa, faƙala sai ta maliya la'ar hudhuda. Ya ce kai, yaya aka yi bana ganin hudu-hudu? Tsuntsu ne fa. Shigar da ya leƙa ɗakunan, nawa kake samun mai gida zai shiga gida ya ja gida ya kwanta, bai ma san ba a iyalan shi wa yake gida, wane ne bayyana kawai, ko kuma ce in sun zo su rihe gida. Wannan ba jagoranci ba ne.
Gaskiya.
Kaga Annabi Suleiman inda tsuntsaye suke je bincika, sai ce aka bana ganin hudu-hudu. Kuma wannan darasi na ɗauka, kamata ya duk a ce al'ummar da kake jagoranci kowa ka san matsayin shi. Kaga yana zawa yana leƙa ya gane can gurbin wani ne, ya aka yi bayana. Sai ta yi am kana min al-ghaibin, bi ma'ana bal bari dai kai bayanan ne kawai, tunda a yanda na leƙa kawai na san bayanan ne. To sai ya ɗauki doka, haka ake su duk wanda ya saba wa doka, doka ta yi ake kan shi. Kaga tsuntsaye ne fa, kaga mulki ba mutane ba, tsuntsu ma sai kame. Haka ake son jagora na gari. Sai ta yi tun da kuma ya tafi ban sani ba, law azibannahu azaban shadida, ɗaya kenan, tabbas sai na azabtar da shi azaba mai tsanani. Me yasa? Ta yaya zai fita ba tare da izini ba? In kuma ba haka ba, aula azbahannahu, ko kuma in yanka shi, aula ya atiyanni bi sultanin mubin, ko kuma ya zo min da hujja. Kaga ko zaka ɗauki doka, to yi ƙoƙari ka saurari mutum in ya kama maka hamzari. Kaga Annabi Suleiman ta yi ko in azabtar da shi, ko in yanka shi, ko kuma ya zo min da dalili mai kwakwara da yasa ya bar gida. Ka shugabanci na gari. Ta maka aure ya ni bi sultanin mubin. Wannan shine adalci. Ana so kahin kawa mutum hukuba, to kai tasabbut, ka samu ƙarfin dalili, ka tambaye shi. Ba mutum da ga laifi ba ka ce wani ya zo ma gamu da shi, a'a, ce ma gamu da shi in bai zo mun ba da me da hujja. Haka aka yi. Annabi Suleiman ya kare wannan ɗaukan doka kawai, fa makasa ghaira ba'id, ba ɗauki ba lokaci mai tsawo kawai sai ga hudu huɗu ya zo. To zo ka ji, in kana da gaskiya, in kai laifi baka tsoro. Yana zawwa ma dan ya san mai gidan shi ran shi ya ɓaci, shugaba ran shi ya ɓaci, yana shigo ma ta a haƙƙo bi ma lam tuhit bihi. To kaji ya ce sarki, na gano wani abin da ba ka da sani akan shi. Kaga ya karya tansiyon kyan. A'a, kawai da ya zo ma dan ya san me za a yi, ce a haƙƙo bi ma lam tuhit bi, na gano, na sano abin da ba ka da sani. Kaga da ya ji yanzu ya kama babbar magana. Yanzu ba maganar ɗaukan doka ba, tsine za a ji menene zo da shi. Mataki na gaba, zo ka ji usulubi, za mu ɗauke shi a tsuntsu alhudu malam katutu salo da ake cewa adabul hiwar. In ka zo gaban babba, in kana so ka aika mishi sako ya saurare ka, to mataki ake bi. Iyan da za ka yi ka motsa mishi, dole sai ya ce ka yaron na tsaya saurare shi. Kaga na farko da ya zo ma ta yi, shugaba, na san abin da baka da sani akan shi. Na biyu sai ta waji ituka min saba'in bi naba'in yaqin, na zo maka da wani labari kwakwara da garin Saba'u. Dalil da biyu, kaga zai na so ya mai da Annabi Suleiman dole sai ya saurare shi. Na uku sai ta inni wajadtu mar'atan, ni na samu wata mace, tamlikuhum, ita ce shugabansu, ita ce sarkinsu, kuma wa utiyat min kulli shay'in. Kaga motsa mashi kishi, kuma an ba ta dukkan abu na mulki. Annabi sai ce a yanzu kaga na ɗaya salo ake bi, mataki na ɗaya. Na biyu sai ka sa mutum ya maido hankalin shi gare ka. Na ɗaya ta na samu wata mace, ita ma sarauniya ce. Kaga su ko sarakai ba sa son a ce me ina da mulki, hannu wata mace tana mulki. Kuma hannu sai ta wa utiyat min kulli shay'in, duk abin da ka sani na mulki an bata shi. Na uku, na huɗu ta wa laha arshun azim, kuma tana da wani gado na sarauta mai girma. Har yanzu bai kamar da zai motsa mishi. Sai ta yi ba ma ba shi ba kadai ba, kayan takaicin ma, wajadtuha wa qaumaha, na same ta da mutananta, yasjuduna lishamsi min dunillahi, wai rana suke wa sujada ba Allah ba. To wannan abin ya hiki motsawa Annabi Sulaiman me ana shirka a doron ƙasa. Sai ta yi wa zayyana lahum shaytanu a'malahum, shaytan ya ƙawata musu aikin su.
Fasaddahum anis sabili, ya kare su daga bin hanyar gaskiya. Fahum la yahtadun, dan haka ba sa shiriwa. Ka leƙi fa tsuntsun Allah yana kishi an wa Allah shirka, ya ga mai wannan shirka sai an zo an sare ta a gurin Annabi Suleiman. To yanzu ba kai ka gama yin shirka baran ka ya ɓaci, to ina ga wanda kai kake wa Allah shirka. Tsuntsu ne wa ya samu mace tana bauta wa rana, ya ce wallahi sai na je na gaya wa sarkin garin in ce ga wata tana wa Allah ne. In har ka bari tsuntsu ya hika kishi akan tauhidi, ka yi asara. Tsuntsu ne fa cewa inni cewa wajadtuha wa qaumaha, na same ta da mutanenta, yasjuduna lishamsi min dunillahi, wai rana suke wa sujada ba mai. Ashe tauhidi fitra ce da tsuntsaye ma sun san Allah kaɗai kamata a yi mai a bautawa. Fitra ce da Allah ya ɗan adam. Dukkan halittu sun san babu wanda ya kamata a bautawa sai wa. Ga tsuntsu ya ga ana bautawa rana, ran shi ya ɓaci, ya ka ƙaran mutanen gurin wa Annabi Suleiman. Sai ta yi wai Allah ya sidu lillahi, shedan ya ƙawata musu aikin da wai hatta kai ba sa iya wa Allah sujada. Allahn da alladhi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ardi, ke fitar da abin da ya ɓoye a sammai ko a ƙasai, kuma wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun, kuma Allah ya san abin da kuke ɓoyewa da abin da kuke bautawa. Wani Allah ya kamata a bautawa? Cewa Allahu la ilaha illahu, Allah babu abin bauta da gaskiya sai shi, huwa rabbul arshil azim, shine ubangijin al'arshi mai girma, ya fi na wannan sarauniyar da take bautawa mai rana. Kaga a hirar ta kasance Annabi Suleiman ya ɗauki doka ta cewar abin da makaranta a nan gurin, a matsayinka na shugaba dole kai ka bincike akan wanda kake ƙalƙashin, wanda suke ƙarƙashinka. Kai mai gida ne, kai malamin makaranta ne, kai mai unguwa ne, kai shugaba ne, dole kai ka bincike al'ummar ka yaya take. Wannan shine amana. Kuma haka Umar bin Khattab yake, in dare yayi sai ya ga wajen ƙarfe 1 ta sai ta shiga zagaye gari. In ya ji gidan da ba a yi barci sai ya kashe kunne ya ji. Daɗi ne ya hana su bisi barci, sabga suke da ko kuma wahala ce. In wahala ce sai ya tambaya, in talauci, in yunwa ce sai an kawo musu abinci. Dole sai ka bi. Wannan ita ce mas'uliya, wannan shine jagoranci. Duk wanda yake ƙarƙashin ka kai ƙoƙari kai me. Wannan shine Umar Hozawa yake wata rana tafiya ya ga doki, dabba ce akwai kurji a jikinta. Umar ya je ɗauko magani, yana wanke gurin, yana sa mata, yana kuka, yana cewa kal aje gobe kiyama ta ce a zamanin mulki na ta yi ciwo ba mata ba magani. Ba mutum ba fa, dabba ce ta yi rauni, ya zo yana sa mata magani yana kuka, yana ta tsoron kar ta kai karar shi gobe kiyama ta ce a zamanin mulkin Umar ta yi ciwo ba mata ba me ba mata magani. Yadda jagoranci ke da me, to shine abin da Suleiman yayi, Annabi Suleiman yayi alaihi salamu wassalam. Kuma ya ce tunda wannan ya saba doka dole sai an mishi me uquba. Kuma shi ma da ya zo da ilimi da hujja, a komi za ka yi ƙoƙari kana da hujja. Shi ma da ya san ya gano da wani abu, ya ce a'a dakata shugaba, ya ce na san abin da baka sani ba, ka ji ka ji ka ji abin da ya abu. Kuma ya gwada kishin shi na ana wa Allah shirka, ana bautar rana ba wa ba ba Allah ba. Yanzu ya kawo maganganun shi, to yanzu a yarda da shi ko ba a yarda da shi? Wannan abin da ya kawo shi ta khabar, labari ne, zai iya yiwa haka ne, zai yi ba haka ba ne. Duk wanda ya kawo maka labari, bakka gaugawa cewa ƙarya ne, bakka gaugawa cewa gaskiya ne, sai ka yi bincike. Kaga duk abin da ya kawo na yi kaza, ce a'a yanzu za mu je mu gani wani mataki Annabi Suleiman zai ne zai ɗauka, domin Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan wani ya kawo muku labari to ku nemi ku bincika. Shi yasa kita ba a shari'a da mutum ɗaya. Duk iya daɗin magana mutum ya gaya maka abu, kada ka yi gaugar kamawa, ce da ka ta sai mun bincika. In kuma ka ce ƙwarai kai ne mai gaskiya, da muke ganin wani, to hal abada ka yi kuskure. Yanzu Hudu ya kawo ya yi laifi, ana shirin ɗaukan doka a kan shi, ya ce ga abin da ya kashi, an saurare shi.
Ba a cewa ba haka ba ne. Yanzu za mu ji wani mataki Annabi Suleiman zai ɗauka. Malami, Allah ya ce:
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين.
Ta ce:
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون.
Allah Maɗaukakin sarki yan sai ta yayi tun da Hudu-hudu ya kana shi, sai Annabi Suleiman ya ce ƙala sananzur, za mu yi tunani, za mu yi bincike, a sadakta, gaskiya ka faɗi, am kunta minal kadhibin, ko kuma ka kasance cikin wanda suka yi ƙarya, dan kal a baka kashi kai wannan maganar. Kuma yanzu a shiga bincike. Ta yaya za a yi binciken? Sai ta izhab bi kitabi haza. Annabi Suleiman sai rubuta wasiƙa, ya ce kai ka gano gurin, kuma kai za ka je ka binciko. Je ka da wannan wasiƙar tawa, in ka je fa alqihi ilaihim, ka je ka jefa musu wannan wasiƙar. Haka aka yi. Ita sarauniyar wanda ake mata Bilkisu tana cikin fada tana zamne, akwai ɗakin da take keɓancewa. To akwai tagogi daga sama, ta nan Hudu-hudu ya zo ya seti setin gadon, kawai sai ya jefo mata wannan mai wasiƙar. To shi ne ta fa'alqihi ilaihim, ka je ka je wannan wasiƙa zuwa ga wannan mutane da kamar labari. In ka je wa thumma tawalla anhu, ka ɗan ja baya kaɗan ka laɓe, fanzur ma za yarji'un, ka leƙa gani me za su tantama, me za su ci. Kana jefa musu ja baya, ka ga me za su ce, wani mataki za su ɗauka, wasu maganganu za su yi akan wasiƙar. Haka aka yi. Hudu Hudu ya ɗauki wasiƙa ya je, sarauniya tana zamne, ya jefa mata wasiƙa, ta tashi ta ɗauka, sai ta karanta, ta ce babbar magana. To yanzu za mu shi kuma deba za ta zo tsakanin Bilkisu da Annabi Suleiman, zuwa ga yadda ilimi yake tafiya. Sarki da sarauniya ce za a yi hira, kuma kowa yake so ya gano wane ne sama da shi. Da ta karanta wasiƙa, iya tunaninta duk jagorancin da kake kamar ɗaukan doka kai ɗaya. Da ta gani ta ce wannan abin ya haikari na, dole sai an kira irjan, sai an kira mai taron gaugawa. Qalat, ta ce ya ayyuhal mala'u, ta ce ya ku manyan fadawa, inni ulqiya ilayya kitabun karim, yanzu an zo an jefo mun wata wasiƙa mai daraja. Tana ganin rubutun ta san rubutun manya ne. Ta ce wannan wasiƙar kai karimun ce, mai daraja ce, ba daga wajen ƙananan mutane ta zo ba. Me yasa ta ce littafin mai matsayi ne? Abin da ta ga a ciki zance ne ɗan kaɗan, kuma ga kalmomi masu ɗaukan hankali. Sai ta ce musu innahu, ku sani labarin yadda yake, min Sulaimana, kenan suna mai wasiƙa, kenan za ka yi wasiƙa sai ka rubuta sunanka, daga Sulaimana take. Wa innahu, abin da aka buɗe wasiƙar, Bismillahir rahmanir rahim, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Kadai ba san tsoyi wasiƙar manya ba ta ɗaukan surutu, kawai alin birak.
Bismillahir rahmanir rahim kawai, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Da ta ga wannan ta ce kai, wannan kalma ce ta manyan mutane, su ba sa tsawaita zance. Me yake cikin wasiƙar? Bismillahi, da sunan Allah, arrahmani, mai gamammiyar rahama, arrahim, mai keɓantacciyar rahama. Sai aka ce Allah ta'alu alayya, kadda ku sake in wasiƙa ta je ku yi girman kai a gare ni. Kaga fa, kadda ku yi girman kai a gare ni, wa atuni muslimin, ku zo mun kuna masu miƙa wuya kadai. Da ta karanta ta ce to kun ji abin da ke cikin saƙon. Kuma haka ake son babba. Da ya ta karanta ita ta gano a wannan abin akwai sirri, domin ta ce wasiƙar mai daraja ce. Ita jikinta ya gaya mata mai wannan rubutun kawai ya huce ta a cikin mai sarauta. Amma dan kada fadawa su ce ta ƙi bin ra'ayinsu, sai ta ce bari in koma in ji shawararsu. Ƙalat, sai ta ce ya ayyuhal mala'u, ya ku manyan fadawa, aftuni fi amri, ku ba ni shawara cikin al'amarin nan, me za ku ce ku? Ta ce musu don ta kwantar musu hankali, ma kuntu qati'atan amran, ni bana taɓa ba yanke wani hukunci hatta ta shahadun, sai kun shaida. Kaga ta sabki, ba ta ɗauki ba doka, ta ce sai ta gaya wa manyan fadawa dan ta ji me za su ci. Ita dai jikinta ya gaya mata akwai wani abu cikin wasiƙan nan, amma dai sai ta ji me za su ci. Abinka da fadawa, ƙalu, suka ce na hannu ulu quwwa, kin san wa ƙarfi gare mu, wa ulu ba'asin shadid, a hilin daga mu kowa ba ma ɗaukare ni. Don haka yanzu wal amru ilaiki, al'amarin mun maida shi a hannunki, fanzuri ma za ta rayin itunani me yake gani, in kin ce mata kawai ta yi zami. Kaga yanzu ta gano ba wace yake cewa ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Su yanzu sun gwada mata dai akwai ƙarfi, kuma a hilin daga ba su da wasa, amma yanzu me za ta ci? Sai ta ce to na ɗauki ra'ayinku. Ka san su wanda suke ƙasa, in aka ce mulkin zai kubci, to gani za su fa duk su za su sha wahala. Shi yasa su gwamma a je a yi mai ai duk ƙasashen duniya da kake wani hayaniyar da ake samu, to na ƙasan su ba sa son abu ya kubce. Yanzu ga example, yanzu ba ƙasar ga ƙasar Kamaru ya kai shekarun da ya kamata a ce me, amma ƙasan ba sa bar shi me, saboda in ya kubce wani ta yi me ta ƙare mishi. Sai ta ce musu sai ta gwada musu wani abu mai hatsari. Kaga tunanin wannan sarauniyar, ta ce kun ga na ba ku shawara kuma ga abin da kuka ce. Sai ita so take kal ai abin da ƙarfi, hal abada ta ƙarfi bai taɓa kawo kwanciyar hankali, komi a warware cikin mi lalima. Ita ta san me wannan wasiƙan, in mun ce za mu tunkare shi da ƙarfi akwai matsala. Su kuma sun ce suna da ƙarfi, ita kuma ta san ko an tunkare shi ba, sai ce bari a yi abin alalima. Sai ya ce ta yi musu ƙalat, ta ce kun san wa innal muluka, su wa manyan sarakai, iza dakhalu qaryatan, idan sun shiga koma wani gari ne, ban ruwansu da talakawa. Yanzu misali duk waɗanda ake tsakanin ƙasashen nan ko tura su ga misali Isra'il, kowa an yi jibar su da talakawa, farar hula barin su, wa ake so a kama? Kawai manyan ne. Ta ce su ku da kuke ta gaba dai gaba dan in an zo ni za a fara cakuma, tun da aka sake wane ne shugaban shi ake nema a zike ce kenan. Ta ce innal muluka, su sarakai, iza dakhalu qaryatan, idan suka shiga gari, afsaduha, garin suke ragalgazawa, tunda ai sai an zub da wuta kafin a kwato mai garin. Duk inda ake ji fadal garin ta mulkin sai an fara galgaza ta. Kaga ai wannan ɓanna ce. Afsaduha, garin suke tarwatsawa. Kuma fa waja'alu a izzata ahliha azilla, sai su me da manyan garin su ne kaskantattu. Kuna ji kuna gani za a kamo shugabannin naku ana walakanta su a gaban ku. Ta ce to kun ga abin da nake gujewa. Su sarka in sun shigo garin tarwatsa shi ake. Na biyu, duk wani babba sai an maida shi kaskantacce. Ta ce wa kazalika ya fa'alu, haka suke aikatawa. Kaga ta ba su me? Sai ta ce amma ku dakata, akwai wata dubara ɗaya da za mu yi.
Sai ta ce ni na san wannan mai magana na in hal annabi ne, annaba ba sa cin me? Cin hanci. Ta ce bari mu gwada shi. Yan uwa, ku ga yadda cin hanci ke wargaza al'umma. Duk al'ummar da ake so a ɓata ta, to sai a sa mata cin hanci da rashawa. In dai an baka kaci, to ƙarya kake kai kuma ka huto ka ce za ka yi magana. Babu shi a kowane hali, kowace kafa da ka sani, in dai ana so a yi maganin ka, baka ake ka shafa da ka ci ake an kare da shi. Ko kana so ka faɗi, wallah baka iya faɗi. Sai ta ce ku dakata, zan gwada shi yanzu, zan ɗauki tukwicin aika min shi. In ya amsa, to ku shirya, wallahi sai mun yi nasara kan shi, mun san kawai ba annabi ba ne, abin duniya yake so. In kuma ya mai domin kyautata, to wallahi ku yi ta kanku tun da wuri, ku me kame ku me kauya. Sai ta ce wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin, zan ɗan yi wani kwali, zan ɗan yi wani ɗan envelope mu aika mishi. Fanaziratun, za mu yi zaman jira, bima yarji'ul mursalun, yan aiken da me za su dawo mana. Wannan shine matakin da ta ɗauka. Kaga na farko ta gano na biyu ta ce bari mu gwada shi da me? Da kyauta. Bari mu gwada shi a ɗan shafa mishi, in ya amsa to an ƙare da shi. Yan uwa, cin hanci da rashawa babu al'ummar da yake shiga ya barta. Wanda wannan matakin kaga in babba aka kawo gari, sai an samu wanda za su ɗan haɗa wani abu sai a kai mishi, an ƙare da shi da gashi garin. Wallahi bai isa bai ɗauki ta doka a garin. Wannan shine matsalar da ake samu. Me za a haɗa a kai? Daga an kai to ga ɗan abun alkhairi ne, a haba, abun alkhairi ne. Malamai, Imamu Malik bin Anas yana cikin karantarwa, sai aka aiko mishi albashi daga gurin sarkin garin. Yana karatu, ya ce to, ya ce ni, sai ya ce a ɗaga can a sa mai kuɗin a ajiye shi. Ya ce mu ci gaba da karatu. Yau ba gobe ba, aka kwamu kwanaki, an samu wajen 'yan watanni, sai aka aiko aka ce ai ana so ya yi fatawa daga fada cewar duk wanda aka tilasta ya saki matar shi, sakin ya saku, saboda an samu matsala a ina? A gidan sarki akan wannan. Shi kuma ƙa'ida, duk wanda aka tilasta ya saki, to sakin bai saku ba. Talaqul mukrih la yaqa'u a ƙa'ida. Wanda aka tilasta saki iyalan shi, a gurin Allah bai saku ba. Sai ake so Imam Malik yayi fatawa akan cewar kawai sakin ya saku. Sai ya ce to, sai ya ce kuɗin yana tuni, ya ce ga can, ya ce ko fatar ba a yi ba. Daman ya san da aka aiko wannan, ya san akwai abin da zai bi ba. Ya ce ku daga ayin da aka ajiye kuɗin, ko da shi ba, ya ce kuma da kuɗin, saboda inda ya gire ya shafa shi, to fata wannan fa sai an yi ta. Amma a bai yin ba ma sai da aka ja ƙarshe shi. To cin hanci wallahi al'umma ba karamar musiba ba ce, babu inda bata shiga ba a yanzu. Komi adawa, komi adawa. Yanzu in aiki za ka samu, in ka ji an ce wane ya samu gurin ci, ka ya samu guri mai ɗan meko-meko, mafi yawan mekon cin hanci ne, ba albashinka ba ne. Sai ka ga ana wa mutum barka, bar a ji a wani barka ya samu matsayi, wai barka da ake mishi ya samu gurin ci, cin wa ba albashin shi ba ne. In wannan na kotekin da zai shigo shine cin, shine cin. Maimakon an ba mutum matsayi a je a mishi juyayi, a ce kai wani an gama ka da aiki, al'umma za ka jagoranta kan jaje kamata a wa mutum. A ce yaushe za a maka murna? Radda ka sabka, al'umma ba ta bin ka laifin komi, sai a zo a maka barka. Amma kai da zaka tinkari aiki ga dangana kuma a zo a maka murna, radda ya kamata a wa mutum murna, radda aka baka matsayi ka sabke matsayin, aka zo babu mai binka nauyi, sai a zo a maka murna, kai wani murna, barka, wallahi kai rabu da al'umma lafiya, ba mai binka kaza. Amma daga meka maka sai a zo a maka murna ta mi? Ya samu guri mai meko, meƙon to hadiya ce. Cin hanci da rashawa shine meƙon. To kaga matakin da wannan baiwar Allah ta bi na ta gano shi wannan wanda ya aiko wasiƙan a ina za ta ajiye shi. To yanzu za a kai In Allah ya kai mu ganin cewar da 50 ne ko? Kenan ganin lokaci ya zo. To mun fahimta kenan yanzu wasiƙar ta zo, kadan ya je. To tsaya ka ji zuciya tsarkakekkiya, tsaya ka ji kadan zai zo, ita tana alfahari ta aika mishi. To zo mu ji abin da zai ce. Malami Allah ya ce:
ولما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
Me ya ce?
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Sai Allah ya ce falamma ja'a Sulaimana, mun fahimta, yayin da wannan tukuicin ya zo wa Annabi Suleiman, kala sai ya ce to habba Annabi Suleiman ga mulki, ga annabta, ga hikima, sai ya ce yanzu atumiduna ni bi mali, yanzu ni take tinkara da dukiya? Ku je ku gaya mata fama atani Allahu, abin da Allah ya bani khairun mimma atakum, ya fi wanda ya baku. Duk duniya babu masarauta irin tashi. In kuɗin kike ji an fike, in sarauta ce an fike, kuma shi ga annabta ƙari akan naki. Yace ke kike tinƙaho ta bal antum bi hadiyatikum tafrahun, ku ne kuke tinƙaho kuke burgawa da wani kadan da kuka muni. Ku ɗauki kanku kuma da kuma ku je ku gaya mata irji ilaihim, ya ce ku koma gare su ka ce mata falana atiyannahum bi junudin, za mu je mata da rundunar yaƙi la qibala lahum biha, ba ta iya tunkara mu da shi, kuma in muka je wala nukhrijannahum minha azilla, za mu hudda su da garin suna makaskanta, wa hum sagirun, suna wanda ba kowa ba. Kaji dokar da aka ɗauka yanzu ta huto, saƙon ya kai mata da ta je aka gaya mata cito ku yi ta kanku, wannan ba mutum ba sarki ba ne kawai. Ta ce tun da bai amshi wani abu kuma ga abin da ya gaya mini. A lokacin sai ta shirya rinduna mutum 12,000 za a taso da ƙasar Saba'u a je ƙasar Palestine. Ta rihe gidajenta duka ƙofofin ake tafiya, sai sa aljani ka yi kamun labarinta. Ana tafiya, ana tafiya, da aka ji ta kusa sai ce to ku zo a gwada mata ita ba sarauniya ba ce, za a gwada mata an fita komai. Sai ya ce ƙala, ya ce ya ayyuhal mala'u, ya ce ya ku manyan fadawa, ayyukum ya atini bi arshiha, wa zai je ya zo min da gadon mulkin nata gaba gida fa, ba sharata ba, ba mota ba, jirgin sama ba. Jirgin ka san tahiyar kilomitar nawa? A jirgin sama ma kilomitar wajen 2060 da wani abu. A tahiyar ƙasa tsakanin ƙasar Palestine da zuwa ƙasar Sabau, ƙasar Yaman, tahiyar wajen kilomitar 2500 ne tahiyar fa. Daga can za a ɗauko wai gadon mulkin wanda aka ce arshul azim, shi za a kashi nan gaba a je. Ya ce ya ayyuhal mal'u ayyukum ya atini bi arshiha, wa zai zo min da gadon mulkin qabla an ya atuni muslimin, kahin su suna mai kauya. Tai nan kuma kowa zai gwada gwanin shi. Qala ifritu min aljinn, sai wani ifrit, aka ce ifrit wanda ya kangara a cikin aljannin, wanda yana ga ya isa, shi yana ga ai zai iya, sai ya ce ana atika bihi, Ni zan zo maka da gadan qabla an taquma min maqamik, kafin a tashi daga zaman fada. Kaga zaman fada na sahiwa, wai za a zo da gadan wa kafin a tashi daga zaman fada. Sai ya ce wa inni alaihi laqawiyyun, ni mai ƙarfi ne akan gadan kuma amin, ko kusa ɗi ba ta faɗi ba. Mutum ne zai ɗauko shi. A wannan ɓata lokaci ne, zaman tashi daga fada wajen awa guda, mu yanzu muke so huce nan gurin. Kawai ana nan qala alladhi indahu ilmun min alkitabi, kaga inda ilimi yake rinjaye, wanda muka bashi ilimi sai ya ce ana atika bihi. Allahu akbar. Yace ni zan zo maka da gadan qabla an yartadda ilayka darfu, kayan ka kifta ido, kafin kifta ido fa. Wani mai mulki ne a yanzu duk rundunar ka za maka wannan abin nan? Kibta ido a ɗauko gado, gadon da an rihe fadar, duk ƙofa an rufe, a ɗauko shi tafiyar kilomitar 2000 da wani abu a yi kibta ido. Haka aka yi kuma kawai haka aka yi tun an ɗauko shi kahin ya kibtan kawai falan ma ra'ahu mustaqirran indahu, yayin da ya gadon a girki a gaban shi, kaga bai ba wani alfahari ba wani girman kai ba, ce a'a, sai ce Allah za mu yi dawa falanshe mu wannan falalan. Haka ake son Allah maka abu, kada gwada kai isar ka ci. Kawai da ya gan shi ma ƙala haza min fadli rabbi, ya ce ka, ya ce wannan falalar Ubangiji ce, wannan kyautar Ubangiji ce, in nema abu kafin kibta an ɗauko gadon an kashi. Sai ya ce Allah ya mun haka ne. Ƴan uwa ku liƙi annabawan Allah, duk abin da Allah ya musu to suna ƙoƙarin su san cewar Allah dan ya gwada su ne, sa godewa Allah ko sa butulci. Kai yanzu aka maka wannan abin ka ce ai ni ba wasa ba ne. A mugin kai fan wai kai za gwada kai ne ma wani abu. Ka ji annabin Allah mai mulkin da bai ba ba wani cewa maka haza min fadli rabbi, ya ce wannan falalar Ubangiji na ne, yayi haka ne li yabluwa ne, dan ya gwada ni, a ashkuru am akfur, zan mushi godiya ko zan butulce in ce dibara ta ce. Sai ya ce wa man shakara, duk wanda ya gode wa Allah, fa inna ma yashkuru nafsihi, sakamakon godiyar kanka zai dawo, la in shakartum la azidannakum. Sai ce wa man kafara, wanda ya butulce, fa inna rabbi, Ubangiji na, ganiyun ne, mawadaci ne, karim, mai karamci. Kaga a nan an zo an yi fafutuka, Annabi Suleiman ta gano wannan ya fi ƙarfinta, yanzu ya ce a ji a ɗauko gadon, gashi an kawo, da ya gan shi a ƙibtawar ido sai ya maida wa Allah abin, ya ce al'amarin Allah kai ne kamar wannan ba ni ba ne. Dan haka rage girman kai dan adam, duk abin da Allah ya amshi ko addu'ar ka ce Allah ya amsa, kar ka gwada kai dibarar ka ce, kar gwada ai kai ba wasa ba ne, kai wane ne? In Allah bai so ba abin ba zai ci ba. To Annabi Suleiman da ya gani ya ce Allah za mu gode wa Allah, ya yi ni dan ya gwada ni, na gode ko zan butulce? In na gode ma sakamakon kaina zai dawo, in na wa Allah butulci to Ubangiji na mawadaci ne mai karamci. Yanzu gadon ya zo, in Allah ya kai mu sati na sama za mu ga in ta zo za a gwada hankalinta, a gane sarauniya ce ko ba sarauniya ba ce. Za a gwada gadon a cancanza shi dan a ce ku zo a yi wasa da hankalinta mu gani. A ranar za ta san ashe faɗan da ya fi ƙarfin ka da shi wasa, kuma Allah yake fifita wanda ya ga dama a rayuwa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, abin da muka faɗa daidai Allah sa mu yi tare a cikin ladan, wanda muka kuskure Allah gafarta mana, Allah mashi ayyukan mu, Allah ka arsa mu duniya da lahira, Allah ka yi mana kyautar ka, Allah ka mashi ayyukan da muke yi, Allah ka ba mu damana mai albarka, marasa lafiya Allah ba su lafiya, masu lafiya Allah ƙara musu lafiya, Allah ka shirya mana matasan mu gabaki ɗaya, ka ba mu kwanciyar hankali, ka kare mana ƙasashen mu, ka kare mana imanin mu, ka kare mana mutuncin mu. Ya Allah, shugabannin mu Allah ƙara musu tsoron Allah, Allah ka sa musu san talakawa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.